Assalamu alaikum yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa a cikin wannan bidiyo namu. Bidiyon mu ne bidiyo ce za ta yi ma matuƙar amfani sosai, a sabili da idan ka duba akwai wayansu application da ake yi yanzu, ko kuma wayansu irin wayansu application da muke installing nasu ma ba ta cikin Google Play Store ba, ma'ana ta wasu website da ma baka san waye mai su ba, baka san kuma ko applications din suna da kyau ko ba su da kyau ba. So amma dalili da yasa muke installing nasu yawanci saboda muna buƙatar su, watakila ko WhatsApp ne, WhatsApp din babu shi a Play Store, amma akwai wata WhatsApp tana da features da wanda yake Play Store babu. So duka irin wayannan applications din wani lokaci sukan iya zama application ne da ake aiki da su domin satan asirinka ko leken asirinka ta cikin wayarka. Kamar yadda muka sani, yanzu a wayoyinmu mukan yi komai, banki ne, transfer na banki da sauransu, komai naka. So zaka iya wata rana wayanka zai iya kasancewa cikin riski, mana irin mutane da su iya satan information naka daga cikin wannan waya wajen ta hanyar application da suka kirkiro ko wani abu makamancin haka. Za su iya kirkiro application da za ta ringa zuwa wayarka ne tana karanto wayansu abubuwa tana tura musu ko wani abu makamancin haka. Wannan video namu ne zai nuna maka yadda zaka gane irin application da suke leka leken asiri, ko kuma wasu application ma da suke suspicious application ne, ba su da amfani, kuma ko da suna da amfani kuma ba su da kyau, bai kamata kana aiki da su ba saboda suna da leken asiri da wani abu makamancin haka. So amma kafin mu je cikin bidiyon namu, da Allah ina roƙonka, idan baka mana subscribing ba, a ƙarƙashin wannan bidiyo zaka ga wata rubutu mai alama ja, sai ka danna mana. Sannan kar ka manta barin mana like da kuma yin comment. Yin comment yana da matuƙar amfani a gurin mu, shine zai nuna mana shin kun gane yadda muka koyar da wannan abun, ko kuma kuna buƙatar mu ƙara nuna yadda za a yi wannan abun, ko kuma kuna da wata tambaya da wani za ku yi mana, ko kuma wani abu da kuke so mu gyara a cikin channel ɗin, ko wani abu makamancin haka. Ba tare da ma ɓata lokaci ba, bari mu je cikin bidiyon namu.
Kamar kullum yadda muka saba, za mu je ne kai sai Play Store mu ɗauko application. Yanzu haka muna cikin Play Store, za mu je mu yi searching a kai. Mun riga da mun yi searching, gashi nan. So abin da za mu yi anan kawai, zaka ga sunan application in Spyware Detector Anti-Spy Privacy Scanner. Sunan application ɗin gaba ɗaya. Daga ma ka rubuta Spyware Detector, application ɗin za ta kasance cikin wanda suka zo da wuri. So abin da za ka yi anan, idan baka danna install ba, sai ka danna akan install. Idan kuma ka danna, sai ka danna ka jira, zai kawo maka open kaman tawa. Yanzu haka kaga open green nan taka open. So kai sai kawai zan danna akan shi, sannan kuma sai mu ci gaba da bidiyon namu, zai kai mu kai sai cikin application ɗin kai sai. So bayan taka ka jira ta gama downloading, kai sai abin da za ka yi a gaba a nan, sai ka zo ka danna kan open kamar haka. Ga tawa na buɗe ta, yanzu application ɗin tana loading. So application ɗin akwai yar talla a cikin ta, so za ku ɗan yi haƙuri da ita, ko kuma idan za ku yi aiki da ita sai ku kashe internet na wayar ku. Sai yanzu kai sai gashi application ɗin ta kawo, za ka ga wata rubutu a ƙasan wannan layi da kake kallo, wani cycle mai blue blue, wani katin wani abu a tsakiya blue nan. So a kasan shi akwai wani rubutu da aka rubuta aka ce start. So a kai kawai abin da za ka yi, sai ka danna akan tsakiyan cycle ɗin wannan cikin farar, sai ka ɗan danna ta. So daga ka danna ta, za ta fara scanning da kanta. Gashi yanzu ka ga tawa. So da yake na muku maganar talla, yanzu za mu jira tallan nan ta gushe, sannan kuma sai a ci gaba da scanning na wannan abu da muke. So gashi yanzu ta yi scanning, za mu jira ta ta fara. Gashi tana kan shi 8, za ta kai kanta har zuwa 100. Sannan idan har akwai wani application da bai da amfani a wayar mu, ko kuma application in yana leken asiri, so wannan application in zai nuna mana ita a nan. So a za mu bar muku link na wannan application a kasan wannan bidiyo ko kuma a description na fari. So idan har ka duba description baka kalle ta a description ba, to ka je comment na fari, zaka ga wannan application a kasanta. Mun bar muku link nata akan inda zai kai ku Play Store, kai sai ku ɗauko ta, ko kuma kamar yadda muka nuna, ka je kan Play Store ka rubuta Spyware Detector, so kai sai zai kawo maka wannan application ɗin a kusan application jeri na fari daga cikin applications da suke gurin. So wannan application yana da matuƙar muhimmanci ka dinga samun lokaci kana gwada wayarka, kana duddubawa idan har ka yi installing na wani abu da kanka wanda ma baka san abun yana da hatsari ba, ko kuma wani ne ya yi installing da gangan don ya saci wani information daga gurinka. So idan har kana yawan duba wayarka kana bincikawa, sannan ka dinga barin ma wayarka update domin ta dinga samun security update. To gashi yanzu kai sai ta gama. Yanzu abin da za mu yi anan, gashi nan ta ce done. So a saman nan ta yi wani bayani, bari tallan nan da gushi za ka kalla. So a cikin wannan bayani da ta yi, tana gaya mana ne cewa no spyware detector a cikin wannan waya tamun in so babu wani application da Ya zo da hatsari ko kuma zai iya satan wani information ko bayanai daga gare mu. So wayata tana nan safe. So watakila kai ma wayarka haka ne, watakila kuma ko wani application da aka maka installing baka san da shi ba, ko ma kai ne watakila ka je kai installing na wani application baka sani ba, ko da yake application in tana maka wata amfanin daban. So amma duk amfanin da application zai ma, idan har application na satan bayananka, to wannan application din a gaskiya ba ta da amfani a gurinka, domin za ta iya zamo hatsari a gare ka. So wannan application din zai ma matukar amfani sosai, ka ringa da zuwa kana gwaggwadawa duk lokacin da ka samu lokaci. Ina fata wannan bidiyon za ta muku amfani sosai, sannan kuma kun ji daɗin ta. Sai mun haɗa bidiyo na gaba. Sunana Muhammad a cikin wannan channel na Techy Abba. Sai mun haɗa bidiyo na gaba.